أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وقائدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المنتجبين وعلى أصحابه الأكرمين الذين آووه ونصروه وما بدلوا تبديلا، وعلى كل من تمسك بأزياله إلى يوم الدين. أما بعد، ɗaukacin 'yan uwa musulmai masu bibiyar mu a daidai wannan lokaci akan wannan shafi, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah 'yan uwa, a yau a wannan safiya ta ranar Asabar na bijira domin gabatar da wani karatu wanda ya gabata batun nasa, wato an riga an yada maudu'i, wato batu kenan wanda za a tattauna a kai, shine muka bashi suna da wannan wato shi'ari da aka san mu da shi. Bayan shi'arin nahnu atba'ud dalil aina ma malana miltu, muna da wani shi'ari na Hausa shine kowaye, ma'ana kowaye annabi ya fi shi, kowaye annabi gaba yake da shi. Duk mai rawani a ƙasan manzon Allah yake, duk mai wata isa a ƙasan manzon Allah yake, duk mai wani arziki a albarkacin manzon Allah ne, duk mai wani falala da wata manƙaba a albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko cikin manzanni ko cikin annabawa, ballantana almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, a wannan batu na kowaye annabi ya fi shi, wato ya yi daidai domin mayar da martani ga ɗaya daga cikin mutane, ko in ce limamai khatibai, wanda wannan bala'i da musiba da annoba ta kwashe su ko ta dadime su, suke yaɗa ƙiyayyar manzan Allah ba su sani ba, suke ƙasƙanta manzan Allah ba tare da sun sani ba, suke karantar da al'umma rena manzan Allah ba tare da sun sani ba. Abin da Bahaushe yake cewa yaƙi ya ci matan labida, wato al'amarin har sufaye. Waɗannan hadisai wanda mujaddidin wannan ƙarnin wannan zamani, wannan ƙarni, Maulana Dr. Abdul Jabbar yake kiran al'umma zuwa ga ƙara kallon su, ko in ce musamman malamai, a kalli wannan hadisai, a kalli wannan nassoshi, a kalli wannan mutunu, ka a daka ta isnadi, a daka ta ɗabi'a da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan aka dakata wa'annan isnadai, aka daka ingancin wannan riwayoyi, aka ce wane da wane da wane ne suka rawaita, fulanin wa min ba'dil fulani fulanatun fuluna ladami zabiha ta taqallabu, to fa lallai dole ne a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallon reni. Dole ne a ga cewa a cikin ma wanda manzon Allah ya tarbiyyantar da su, arzikin manzon Allah suke ci, da ba dan annabi ba ma da ba a san su ba. A wayi gari a dinga ganin cewa gaba suke da manzon Allah kamar yanda bayani zuzu. To jama'a, shi raddi kamar yanda aka sani, ko kuma in ce yanda wasu suke masa fahimta, in an ce raddi ko gani suke ko cin mutunci ne, ko kuma a'a wani abu ne wanda yake mara daɗi ko wani mara kyau, ba haka ba ne. Raddi abu ne wanda yake mai kyau, Abu ne wanda yake ingantacce idan har an yi shi a bisa tsari, bisa turgaɗa ta karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani cike yake da mayar da raddi, shine tumɓuki wata ƙarya da ake ganin ta isa, ta bigira, ta tumayya, babu wanda zai iya ture ta. To sai a samu wani bawan Allah wanda Allah zai tasa domin ya tumɓuke wannan ƙaryar ya ture ta, ko kuma a'a, a iya yin sa domin al'umma su amfana, su gane menene gaskiya, menene kuma ƙarya, su bambance tsakanin dankar zinare da dankar turɓaya, su rarrabe tsakanin tsakuwa da aya. To don haka Tajuddin Subki ma ke cewa warraddu yuhsinu fi halatayn wahidatun liqad khasmi qawiyyin fi taghallubihi wa halatun lintifa'in nasi haythu bihi hadiyun wa rub'un ladaihim fi takassubihi. Na ɗaya akan ya ce liqad kasmi qawiyyin fi, wani wanda ya bikira wajen husuma da jayayya, a yi masa raddi domin a tumɓuke wannan ƙarya, a dasa gaskiya a bigiranta. Na biyu kuma ya ce wahalatul lintifa'in nasi, domin amfanin al'umma, haisu bihi hadiyun wa rub'un ladaihim fi takasubin, wanda zai yi da wanda za saurara akwai rub'u, akwai romo, wato shine akwai riba, akwai kuma shiryarwa a ciki. To don haka jama'a, wannan magana raddattar ta wajibi ne. Me yasa na ce wajibi ne? Saboda duk maganar da za ta taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari ne tsakaninmu da Allah, alƙawari ne tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan da ya taɓa annabi, ko yayi wa annabi kallon reni, ko ya ƙasƙantar da manzon Allah, ya ɗora wasu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole ne, wajibi ne a gare mu, tare da ƙanƙantar iliminmu, tare da almajirtakanmu, duk girman wanda ya furucin, dole ne mu dungure masa goshinsa, dole ne mu masa tofi na Allah wadai, mu tabbatar da manzon Allah gabe ke da kowa. Annabi ya girma kowa, ya fi kowa. Dukkanin almajiransa, wato ina nufin sahabban manzon Allah, a wajen manzon Allah suke sanin ilimi, da ba su sani ba, annabi ne sanar da su. A wajen manzon Allah suke samun shiriya, da batattu ne su, ba su san daidai ba, ba su san ya kamata ba, manzon Allah ne ya koya musu, ya sanar da su, ya shiryar da su. Don haka babu wata tumayya da a yau za su samu a ce an ɗauko su, an girmama su, an fifita su akan manzon Allah. Wannan ba zai yi, wannan kuskure ne. Duk riwayar da ta tabbatar da haka, wallahi tallahi billahi ƙarya ce. Saboda me? Saboda dukkaninsu a ƙasa suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan masail suna da haɗari, amma lokacin tattauna su yayi, kuma al'umman musulmi ya kamata ku dinga ganewa. Wanda Allah bai ganar da shi bai dinga gane wannan masail. Yanzu mas'alar da za mu tattauna tana da alaƙa da Sayyidina Umar kai tsaye, ɗaya daga cikin khalifofin manzon Allah radiyallahu ta'ala anhu. Amma me haɗarinta? Me yasa na ce tana da haɗari? Haɗarinta shine matsala ce da ta raɓi shi Sayyidina Umar, ɗaya ne daga cikin manyan sahabban annabi, cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Garin tattaunawa da bayani na haƙiƙa da fito da gaskiya, to kuma wanda ba su fahimta ba su ba zama su dinga kiran shi an ci suna wani a'a, ba haka ba ne. Billahi azim, duk wanda haka ya yaudari kansa. Tsaya dan uwa, ka seta, ka tabbatar da wai akan gwadaban manzon Allah kake. Wai shin a aikace ma ka yadda annabi ya fi kowa? Ka yadda annabi shine shugabanka? Ka yadda annabi shine jagoranka? To fa idan ka yadda da haka, to dole kowa a gan shi a bayan manzon Allah. Idan aka ga an kai wani sahabi gaban manzon Allah, to kuskure ne, ba daidai ba ne, dole ne a dawo da shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma shine abin da ya faru. Kuma za a sa shi yanzu gabanin in shiga cikin bayanai, domin bisa adalci, kamar da Allah ta'ala ke cewa kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Dan domin yin adalci, kamar da Allah ce ni ma adalcin nake, wa nada mawazin al qist al yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina asibina. Da faɗin sa a cikin hadisul qudsi cewa Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Dan gudun zalunci za a saka shi a gan shi da surarsa da bakinsa yana faɗa cewa ba duk babba ba ne, ko don an ce wane babba ne ya zamana kuma na ƙasa da shi ko ya fi na ƙasa da shi komai. A'a, ya ce ba haka ba ne al'amar. Babban misalin da zai buga kuma sai ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ga manzon Allah babba ne amma ba yana nufin ya fi kowa ba. Muka ce a daidaita magana, ƙarya ne, wallahi annabi ya fi kowa, gabe yake da kowa. Sai ya saba misali yake cewa duk wanda ka gan shi a aljanna a hasken Sayyidina Umar, a hasken Umar, Khalifa Umar, ya ce a haskensa ne, wato a albarkacinsa ne. Ya ce kuma shaidan haka za shaidan zai iya zuwa gaban annabi ya yi wasanni, shaidanu suna zuwa wajen manzon Allah, suna iya zama a inda manzon Allah yake, suna iya gwamayya da manzon Allah, suna iya gogayya da manzon Allah. Amma ya ce Khalifa Umar ko layi shaidan baya iya haɗawa da shi, ballantana zauna da shi. Wannan wanne irin bala'i ne da wanne irin musiba. Musulmi malami haɗibi a mambari ya faɗi wannan, ai sai mu ce fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da suke kulle sharri ga wani bawan Allah mujaddidin karninsa da zamaninsa akan fatali da yake yi da watsi da wa'annan miyagun hadisan da suke kaskantar da manzon Allah, suke cin mutuncin manzon Allah. Daman ya gaya musu cewa wa'annan riwayoyi fa suna nuna shedan yana macilili da manzon Allah, yana wasa da manzon Allah. Wa'annan hadisai ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Sai suka yi wurgi, suka watsar, suka je suka kulle sharri dan su zo ci gaba da wa'annan tatsuniyoyin. To mu rayuwar mu fansa ce ga manzon Allah, rayuwar mu fansa ce ga manzon Allah. Don haka babu wani ko a ciki ko a waje, ko mun haɗu da shi a ɗariƙance ko ba mu haɗu, ko waye, za mu masa adalci, za mu masa insafi. Kasancewarsa yana masal ɗaya daga cikin ɗariƙun sufaye, wannan ba za ta hana mu faɗi gaskiya a duk inda take ba. Abin da ya faɗa ba daidai ba ne, abin da ya faɗa kuskure ne, kuma ya kiyaye ga motsa ga Allah da wannan aƙidar bai tuba ba. Don haka a sa wa al'umma da duniya su gan shi gabanin mu shiga cikin hadisai. Na'am. To, gabanin ya to za mu ci gaba gabanin ka shirya, gafata malam.
Cewa kai ne babba baya nuna kafi kowa.
To.
Kowa Allah ya raba ya bashi. To in ba haka ba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk wanda ya ga haske gidan aljanna sai ya Umar ce. Darajar sai ya Umar ce. A gaban manzon Allah shaidan zai zo ya birgima ya abin da yake so in ya ga abokin wasan shi da su. Amma sai ya Umar bai shaidan bai isa wannan da shi ba.
A maimaita wa duniya, a maimaita shi jama'a su ji.
Cewa kai ne babba baya nuna kafi kowa. Kowa Allah ya raba ya bashi. To in ba haka ba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk wanda ya ga haske gidan aljanna sai ya Umar ce. Darajar sai ya Umar ce. A gaban manzon Allah shaidan zai zo ya birgima ya abin da yake so in ya ga abokin wasan shi da su. Amma sai ya Umar bai shaidan bai isa wannan da shi ba.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmai, mu duba wannan ƙazaman kalmomi da suka fito daga bakin wannan bawan Allah na ƙasƙantarwa, na cin mutunci ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To gaba ta farko da za mu ɗauka mu datsa a wannan jawabin nashi, dan na raba shi gida uku. Na farko shine dangane da batun cewa duk wanda ka gan shi a aljanna hasken Sayyidina Umar ne, ma'ana darajarsa ne. Duk wanda ya ga haske a gidan aljanna to wannan arzikin Sayyidina Umar ne.
Na biyu, batun cewa shaidanu suna zuwa su yi birgima, la ilaha illallah, su yi wasa, su yi duk abin da suke so a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma Sayyidina Umar ko Khalifa Umar wai layi ma ba sa hada da shi. Wannan irin bala'i ne wannan? Wannan shine batu na biyu da zai zo akai. Hadisan da suka mara masa ya kai shi ga wannan batun, in ce rusa su a duk irin littafin da suka zo, ƙarya ne, ba gaskiya bane, ba daidai bane. Na uku shine wasu batutuwa da wasu hadisai da za mu kawo da suke tabbatar da cewa in suka tabbata suna nuna fa annabi yaron sahabbai ne, su suke koya wa annabi, wallahi ba shi yake koya musu ba. Su suke tsawatar wa annabi, wallahi ba shi yake tsawatar musu ba. Kai, su ake yi wa wahayi, ba annabi ake wahayi ba. In wa'annan hadisin suka tabbata, abin da suke nuna mu kuma muna cewa ƙarya ne. Kowa a bayan annabi yake, kowa sauraron annabi ke, dukkaninsu annabi ne yake shiryar da su. Ba su san komai ba, ba su da shiriya, ba su san daidai ba, ba su san ya kamata ba, ba su da kyakkyawan tunani sai a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta farko jama'a a gurguje shine batun duk wanda ya shiga aljanna a hasken Sayyidina Umar yake, wannan ba daidai bane, wannan ba gaskiya bane. Duk wanda ya shiga aljanna a hasken manzon Allah ne. Duk wanda ya samu daraja kai tun a nan duniya, tun daga kan manzanni, a hasken manzon Allah ne, ba a hasken Sayyidina Umar ba. Ga za mu saba, ba za mu fara shiga cikin ayoyi tukunna a gurguje ba tare da kawo su ma marji'insu ba, ba yi mun ce aya ta kaza ba. Misali, faɗin Ubangiji ta'ala cikin suratul Baqara: tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ce manzannin nan min fifita sashi akan sashi, cikin su akwai wanda Ubangiji yayi zance da su, a cikin su kuma akwai wanda Allah ya ɗaga darajar su daraja, darajoji, matakai, makamai, hauhawa wacce ba ta da iyaka, wanda duk tafsiran da zaka duba sun gamu sun yi ijma'i su malaman tafsirin warafa abadam darajatin shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya fi dukkanin annabawa daraja. Wannan fa annabawa da manzannin da aka yadda cewa sun fi dukkanin sauran gama garin mutane bayin Allah, an yadda duk sun fi su. To shine Qur'ani yake gaya ma Allah ta'ala ya ba wa annabi daraja maɗaukaka da hauhawa fiye da ta manzanni, fiye da ta annabawa kaf ɗinsu baki ɗaya. A dunkulensu annabi ya fi su, a ɗaiɗaikunsu annabi ya fi su. Ballantana almajirin manzan Allah da ya samu shiriya, ya samu hasken musulunci a arzikin manzan Allah, a albarkacin manzan Allah. Jama'a a yi haƙuri, yau alfazin taɓa annabi akai, yauwa dole za a ji alfazin masu girma, amma ba su da wani nauyi in ka kalla akan wa muke magana. In ka kalli manzan Allah muke yin magana a kansa, ƙimar manzan Allah muke ƙara tabbatarwa, daman darajar manzan Allah tabbatacciya ce. Aya ta biyu, Allah ta'ala ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullahi, ba mu turo ka ba sai dan ka zamto rahama ga duniya kaf ɗin ta baki ɗaya. Dan haka Sayyidina Umar yana cikin rahamaniya ne ta manzan Allah, arzikin manzan Allah yake ci, ba shi ba dukkanin annaba da manzannai da manzanni da muminai da munafukai da kafirai, duka arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke so ko suke ci. Wannan shine abin da nassin aya ya tabbatar mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan aya tana cikin suratul Anbiya. Haka nan Ubangiji ta'ala da yake cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah yana rantsuwa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, idan da za su zalunci kansu, su yi aikin laifi, su yi zunubi, su yi ba daidai ba, su zo wajenka, ja'uka, su zo wajenka. Wannan kaful kitaba ta'udu ila Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fastaghfirullah, su roƙi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasul, annabi ya saka baki. Za su ci arzikinsa ko ba za su ci ba? Allah ce za su ci. Lawajadullah, ina rantsuwa da zati na da isata, sai sun same ni ina mai gafarta musu, ina mai jin kansu, muddin za ka saka baki. Don haka kaf ɗin annabawa da manzanni a arzikin manzan Allah suke, Ballantana Halifa Umar a arzikin manzon Allah ki a duniya, ballantana a lahira. Da ba dan annabi ma da ba a san shi ba, da ba dan annabi ba da ba a san darajarsa ba. Taruwarsa ko haɗayyarsa ko gamayyarsa ko zuwansa ga wajen manzon Allah shine ya ba shi daraja. A arzikin manzon Allah ya samu duk abin da ya samu. Kuma ina mamaki ma da wannan malami ya manta ya ajiye, ko a ina ya ajiye diwanin, diwani ma ko a ina ya ajiye diwanin nasa. Me Shehu Ibrahim yake gaya maka a diwani? Ka manta? Koma gabanin mu zo kai. Baya gaya maka faminhu unilu ma unilu li yu'mada, dukkanin waliyai da salihan baki ɗaya kama da kan sahabbai kakab zuwa ƙasa, faminhu unilu ma unilu, a arzikin manzon Allah suka samu duk abin da suka samu, manzanni da annaba ma. To mu je aya ta gaba. Aya ta gaba take ce mana wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani cewa fa a cikin ku akwai jakadan Allah, akwai manzon Allah. Ba haka kuke kara zaba ba, kuna da mai gaya muku, kuna da mai sa ku, kuna da mai hana ku, kuna da mai nuna muku daidai, kuna da mai nuna muku ba daidai ba. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan menene a take nuna mana? Tana nuna mana yadda Allah ta'ala yake jan kunnensu, yake gaya wa su almajiran manzon Allah sabansa cewa su sani fa a cikinsu akwai manzon Allah, arzikin manzon Allah suke ci. Da ba dan annabi ba da ba su samu imani ba, da ba dan annabi ba da fa suna nan cikin kafirci da fasikanci. A arzikin manzon Allah suka samu imani, a arzikin manzon Allah suka kuɓuta daga fasikanci, suka zama nagartattun mutane, salihai, mutanen kirki. Duka wannan a arzikin manzon Allah ne. A lahira duk wanda ka gani a aljanna, la manzo la mursali la sahabi, a arzikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wani da za a ce a arzikinsa ne ba arzikin manzon Allah ba. Wannan tatsuniyar mun wuce ta, a daina yin ta. Ballantana ma wannan akan almajiran manzon Allah ma, ballantana wani wannan. So saboda haka wannan aya ta gaba kenan. Har yanzu Allah ta'ala ke cewa walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, walau annahum radu, sai aka ce ma atahumullahu wa rasuluhu, da sun yadda da abin da Allah ya ba su da manzan Allah ya ba su, ya kasa ya ba su, atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Falalar Allah, samuwarsu ga falalar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibuna. Me wannan ayat take nuna wa? Tana nuna yadda ake cin arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ake samu a dalilin manzan Allah, ake samun daraja a dalilin manzan Allah. Arzikin na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, falalar tashi ce domin a hannunsa Allah ta'ala ya danka ta. Aya ta gaba take cewa wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta a nemi yardar su, nemi yardar Allah, nemi yardar manzan Allah. Su ma neman yardar manzan Allah suke yarje musu, su samu haske a duniya, ko suka samu haske a duniya kuma suke san a lahira su samu haske. Saboda me? Saboda yardar su ga manzan Allah. Ba wai a yardar su ba ne aka samu haske a aljanna, ko dan yardar Khalifa Umar, ko kuma a'a dan arzikinsa, ko kuma dan falalarsa. A'a, domin falala da arziki na manzan Allah ne ake samun haske a duniya, ake samu a lahira. Ubangiji ta'ala ya kuma cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abin koyi kyakkyawa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira. Waye abin koyi? Annabi. Wa za a bi? Annabi. Abin da yasa in ke jero ayoyin nan, al'umma za su taimaka wajen jawaban da za su zo da hadisan da za su zo. Za ku gane wai wa za a bi ne. Hadisan nan ana gaya mana su suna nuna annabi ya zamo kamar wani yaron sahabbai, su ne za su sa shi, su ne za su hana shi, ba shi zai sa su ba, ba shi zai hana su ba. Kuma a ce dole dole he mun yadda da irin wa'annan hadisan. Ana nuna yanda shaidan yake wasa da manzon Allah, su kuma ana nuna yanda shaidan yake guje musu, baya ma haɗa layi da shi.
Kuma arzikin wa duk ya samu wannan arzikin manzon Allah, amma shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam wal iyazu billahi bai samu wannan ba. Wannan irin tunani ne wannan, wannan irin riwayoyi ne da aka cusa mana su a cikin musulunci, ake so sai mun san su haka. Da irin wannan hadisan ne in ka fito duniya kana cewa ai annabi ba wanda ya kai shi, ba wanda ya kai shi girma, ya fi kowa, ya fi kowa tsarki, ya fi kowa daraja, ya fi kowa sani, ya fi kowa shiryarwa, kuma ya fi kowa shiryuwa. Sai kafirai su dinga maka dariya, su dinga ma dariya. Saboda me? Saboda sun san baka san ma littafin naka ba. Ai a littafin ka an sa a'a akwai wanda suka fi hikima, akwai wanda suka fi shi daraja. To wannan ce mu kuma ba mu yadda da ita ba. Duk wata riwaya da ta sauƙi annabi to ita ce sauƙaƙƙiya ba annabi ba. Duk wata riwaya da take neman rusa annabi ita ce rusasshiya ba manzon Allah ba. Duk wata riwaya da take nuna kasawa da kashi da gazawa ta manzon Allah ita ce gajajjiya, ita ce yashashiya, ba manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Aya ta gaba take cewa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa, abin da ya hane ku kuma ku hannu. Da haka annabi ne zai sa, annabi ne zai hana. Aya ta gaba take cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ubangiji bai yi niyyar azabtar da su ba wa anta fihim, alhali kana cikin su ya Rasulullah. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kuma Ubangiji bai zamto mai azabtar da su ba muddin suna istighfari. Ko da ka tafi sai riƙe istighfari, wannan arzikin da kai da shansa yana nan suna cin sa, suna tsinkayarsa. Ashe kaga arzikin manzon Allah ake ci, hasken manzon Allah ake gani, ba na wani manzon Allah ba. Allah ta'ala cewa wa in tudi'uhu a wata surar, wa in tudi'uhu tahtadu. Idan kuka bi annabi, kuka masa da'a, kuka masa biyayya, za ku shirya. Amma zan zo in karanta riwaya Dabari, imamul mufassiri ne, yana cewa ya rawaita. In ka koma cikin musannaf na Ibn Abi Shayba, Abi Bakar bin Abi Shayba ya kawo riwaya, zan karanta a dangane da wa iza sa'altumuhunna hijab, wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wannan a dalilin saukar wannan ayat da suka kawo asbabu, hadda riwayar da za ta zo ta a gaba, wai Sayyidina Umar ya zo gilmawa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci shi da Nana Aishatu mai ɗakin sa, ya kirawo shi ya ce zo mu ci, ya zauna suna cin abinci a akwashi ɗaya. Yatsun annabi suna shiga, yatsun Nana Aisha suna shiga, yatsun Sayyidina Umar suna shiga, suna zaune sun yi wa akwashi ɗaya dawafi. Kuma ya zo wucewa a ta gidan annabi ya zo gilmawa da aka ce marra a waje suke cin abincin. Ka duba wani kazanta. Kuma ya ce zo su ci, aka zauna ana ci, wai kafin hijabi ya sauka ne, lokacin ba a sha makance ba. Kuma ba tatsuniya ba ce, tana nan cikin ɗabari. Kowa ya buɗe tafsirin sa ma gabanin na gama, duk wanda yake da shi a kusa ko a waya ko a shamila, buɗe ƙasan iza sa'altumuhunna mata'an. In kuma baka da shi, kana da a waya yanzu nan musannaf na Ibnu Abi Shayba, nemi hadisin da lafazi, rubuta marra, zaka ga ya zo maka hadisin. Me a ƙarshe faru? Wai hannun Sayyidina Umar yake taɓa hannun Nana Aisha, annabi kuma yake ɗaura fuska baya jin daɗi, yana taɓa masa hannun amaryarsa. La ilaha illallah. Ka duba fa yanda shehinan nan da limamai suka ɓoye nasa amaran, suke nuna yanda manzon dan Allah wal iyazu billahi yake daidai da nashi. A ƙarshe dai yake shi ma sai ransa ya ɓaci, shi Khalifa Umar yake cewa law uta'u fi hazihi wa ikhwatihinna, inda za a mun biyayya akan wannan da sauran ɗan uwanta, ma ra'atuhunna a ayun, da ko ganin su ba za a yi ba, ballantana ma su fito. To kaga kenan karina tana nuna a waje aka zauna cin abincin kenan. Ma ra'atuhunna a ayun. In kuma a ciki ne, yana nufin a cikin ma ba wanda ya isa ya shigo ya gansu. Ya ce fa amma inda za a masa da'a, to wa zai masa da'a? Annabi ne kenan zai masa da'a ko? Kaga ya daina bari ana shigowa, kamar yadda suka nuna tsarin gidansa ma annabi bai ba, su suke koya wa annabi yadda zai tsara gidansa. Bayan annabi ake wahayi, Allah ta'ala tiryan tiryan ya gaya annabi duk yadda za a yi, ya tsara wa annabi. Aka zo aka ce a'a, su ne suka tsara, Allah ya yadda da tsarin su, bai yadda da na manzon Allah ba. To jama'a, wai wa aka turo mana ne? Wai annabi aka turo ko su? Arzikin wa ake ci? Wai arzikin annabi ake ci ko wannan irin kidahumanci ne? Wannan irin musulunci mutum yake yi ne? Ya kamata fa in zaka bi annabi ka bi gaba ɗaya. Udkhulu fi silmi kafatan. In zaka bi annabi ka bi gaba ɗaya.
Annabi aka turo. Duk wannan tatsuniyoyin ka aje, kaza ya kaza sai sauka, wallahi ƙarya ne. Annabi ake yi wa wahayi, ba wani annabi ba. Annabi ake gaya yanda za a yi, ba wani annabi ba. Annabi ke tsara yanda za a yi, ba wani annabi ba. Annabi ke shiryarwa, shi ke kama hannunsa ya nuna musu daidai da ya kamata. Dukkansu a bayan manzon Allah suke, a arzikin manzon Allah suke, duniya da lahira. Wannan kenan. Allah ce ma atakum wa in tudi'u tatadu. Allah kuma cewa wa ma kana Allahu li'adhibahum, wannan na karanta ta, wa in tudi. To ga sanan dai ayoyin a cikin hadisai. In muka koma, ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, innamallahu huwal mu'ti wa anal qasim. Allah shine mai bayarwa, mai dankawar, mai rabiyar, mai raba arzikin. Manzon Allah ce ni ne mai dankawa kowa. Annabi ne ke dankawa, ba Khalifa Umar ba. An yi magana ku zo ku dinga shi an ce wannan kuma ba sauke darajarsa ba ce. A sauke darajarsa ce ƙasa ta manzon Allah. In ka faɗi haka to kamun adalci. A manzon Allah sama yake da shi. Malam mai huɗu ba a kuma dubawa, wallahi a tuba ga Allah, a ce aljanna duk wanda ya ga haske a arzikin Sayyidina Umar ne, wannan ba kai, wannan ƙarya ce ma. In ma ta yi zafi dai na faɗi ta. Yawwa, garan gatsa kai din kawai na gwara ma in faɗe ta, tunda akan annabi ne, ba wani ragewa. La takhafu fillahi lawmata la'im, ba wani zancen tsoro na faɗan gaskiya a sha'anin Allah da sha'anin manzon Allah. Duk wanda ya faɗe ta wannan ƙarya yake. Arzikin annabi kowa yake ci, a arzikin annabi ake. Nahnu fi barkatin rasul, nahnu fi barkati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan dangane da wato batu da yake yi na batun wato cin albarka. In ka koma cikin har yanzu hadisai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ingantaccen hadisi, ana awwalu shafi'in wa mushaffa. In ka koma cikin hadisin ceto ɗin nan da Bukhari ya kawo shi, batun yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, ka duba fa annaba wannan dukansu da ku kuke faɗa, gafarta malam, gafarta shehin malami, ku fa kuke gaya wa mutane za a je wajen annabi wani, za a je, dukkansu za su gagara. Kowa ya ga yana da wani kashi da a wannan yinin da Allah ta'ala ya tunzura ya fusata ba zai iya samunsa ba, sai ɗa ɗaya, sai lamba ɗaya, sai mai daraja ɗaya, sai mai girma ƙwaya ɗaya rak da babu irinsa, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ƙara mai da ganinka, ƙara juya ganinka, ƙara bita da nazari cikin duniya kakaf. Ta'alam bi annahu, za ka sani, za ka riski cewa ka Ahmada ɗaya irin annabi Muhammadu lam yunsha ba a yi ba, wala huwa yunsha, kuma Allah ba zai yi ba. Kuma ko cikin diwanin mantawa kai, gafarta malam, ba ku kuke faɗa ba abin da ya zo a cikin diwani, li'anna allazi lil anbiya min khawariqin bihi na lahar arsalu khairu muhashshada, cewa duk abin da annabawa suke da shi na mu'ujiza ne, na wata karama ne, na wata daraja ne, a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu. Kadhaka karamatil li ahli wilayatin faminhu unilu ma unilu li yuhmada. Hakanan karamomin da aka bawa dukkanin waliyai da annabi suka samu wannan. Fa'ayu jami'in rusul ayu Muhammadin, fa'ayu jami'in rusuli, dukkanin mu'jizozin manzannin nan kakab baki ɗayansu ba ku kuke karantawa a diwani ba, ko kawai dakon diwanin kuke yi ba tare da kun yadda da abin da yake cikin diwanin na girman manzan Allah da ɗaukakarsa ba? Ba a diwanin aka ce ma fa Musa wa Ibrahimu ma najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi, cewa annabi Musa, annabi Ibrahim da ɗan Maryamu Almasih Isa ibn Maryam alaihi salam, lahum rutbatun, dukkansu suna da matsayi, suna da makamai, wal kullu amnun likaifi, dukkaninsu mafaka ce ga mai jin tsoro da razani a ranar kiyama. Walakinnamal muhtaru arfa'a mansibi, amma sai dai al-muhtar, zaɓen Allah, arfa'u mansibi, shine fi kowa girman matsayi. Al-muhtar, annabi Muhammadu zababban Allah. Wa minhu manal al-aqdamin al-qadarifi, duk wanda ya isa Daga manzon Allah aka bashi. Garfan minal bahari aw rashfan min ad-diyami fa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Maulaya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Wa kullu ayun atar rusulul kirami biha fa innama ittasalat min nurihi bihim. Dukkanin wata aya da mu'jiza da haske da girma da kaga wani annabi yana da shi ko wani manzo yana da shi, aka ce mi? Fa inna mattasalat min nurihi, daga hasken annabi ta sadu da su, bihimu ta sadu da su ne a arzikin annabi. Shehin malami Hadibi al'alimu Darraka, a sake karatu a warware wannan a tuba. Yawwa, a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Ba daidai ba ne, kuma wannan magana da aka faɗe ta ba gaskiya ba ce. Zan ajiye wannan batu haka in ƙara gaba saboda tafiyar lokaci. Gashi ban shiga hadisan batun shedan ba. To gaba ta biyu shine batun da yake yi na cewa daga cikin abin da yake nuna ba dan kai babba ba ne, ba dan kana babba ba ya zanto kafi kowa. La ilaha illallah. Ai bayan Allah, musamman kafawa, dole ma a tashi da wannan kalma kowaye. Dole a ci gaba da bita ta da nana ta. Kowaye annabi ya fi shi, kowaye arzikin annabi yake ci, kowaye ƙasan annabi yake, kowaye almajirin annabi ne, kowaye yaran manzon Allah ne, kowaye ba tashi ake ba ta annabi ake, kowaye annabi ne yake shirye da yi, kowaye annabi ne yake nuna masa ya kamata, kowaye annabi ne yake nuna masa abin da bai kamata ba, kowaye annabi ne zo masa da gaskiya, kowaye annabi ne tumɓuke masa sharri, ya san wannan sharri ne, wannan alkhairi ne, wannan imani ne, wannan kafirci ne, wannan daidai ne, wannan ba dai. Kowaye arzikin annabi ya san wannan. Yawwa, ya kamata a ƙara sanin wannan da kyau. To batu na biyu da yake cewa shedan yana zuwa ya birgima kamar ma ya zama abokin manzon Allah. Ka duba da lafazinsa abin da yake faɗa, yana birgima kuma ya ƙara fa da lafazi ya yi abin da yake so. La ilaha illallah. Ba mamaki kuma a farkon kuɗi ya buɗe da a'udhu billahi minash shaitani. To shaidan abokin annabin kake neman tsari da shi? Wal iyazu billah. Ka ce yana abin da yake so a gaban annabi, yana da abin da ya ga dama, ba gwaba. Annabi zai bar shi kamar da kuka rawaito mana cewa wai wani ya ce wai yayi shekara 10 a wajen annabi, amma annabi bai ce masa, bai taba ce masa iko karkai ba. Kenan annabi baya umarni, baya hani. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Annabi aka ce baya yi. Nabiyun al'amirun nahi, kun manta ta da kuke karantawa kuke waƙe a burda, an manta da ita. To mu wallahi ba da kwanta muke ba, da gaske muke. In mun ce nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. A ce annabi yayi tarbiyya, ya sa yaro a gaba yayi masa tarbiyya tsawon shekara 10, amma annabi bai taba ce masa dan me kai kaza ba, bai taba ce masa dan me yasa ba kai kaza ba, ko i kaza ko kar kai kaza. To wacce irin tarbiyya ce? Wallahi tallahi ba ta annabi ba. Dan gashi in ka koma cikin ingantattun hadisi zaka ji gashi annabi yana faɗa, ya gulam, ya kai wannan yaro, ko yana ga Abdullahi bin Abbas, ihfazillah, kiyaye dokokin Allah, ya hafazka. Zaka ji annabi yana umarni yana hana. Ka ji annabi kenan, ka ji likitan likitoci, ka ji direban ƙwarai kenan, ya sa ya hana. Me yasa Allah ce ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum? Ashe zai sa zai hana. Sai aka ce yayi shekara 10 bai sa ba bai hana ba. Kuma wanda wai aka ce yana dabdala a gabansa tsawon shekara 10, an ce kadimin annabi ne yana dabdala a gaban, amma annabi bai taba ce masa ikaza ba, bai taba ce masa aba kaza da kake yi ba daidai ba ne ka bari. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba daidai ba ne. Wai sai a rauci haka don a nuna wai saukin annabi. A'a, tare da sauƙi na manzon Allah da Allah ya faɗa, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Wannan ayar Qur'ani ce, haka take, amma ba ta nuna kuma duk saukin annabi ba zai sa ba, ba zai hana ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Jama'a, mu koma batun shedan. A ina ya samo wannan?
A ina sami istisqa'in wannan magana da yake? Wannan hadisai ne suka mara masa baya ya tabbatar da cewa har shedan zai iya birgima ya iya wasa a gaban manzon Allah? To jama'a, mu taho cikin waɗannan riwayoyi kamar haka domin mu tabbatar da inda ya samu wannan, sannan mu bita da kuma rusawa da rusawar Allah da rusawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta farko da za mu karanta jama'a, mu tafi cikin Sunanu Tirmizi. Duk wanda yake da shi a kusa ya buɗe, in a waya kake da shi ma buɗe, tafi lamba ta 3711. A tawa nuskar da take hannu na 3711. Ga isnadi kamar haka: Haddasana al-Hasan ibn Sabbah al-Bazzaru, haddasana Zaid ibn Hubabi, an Kharijah ibn Abdullah ibn Sulaiman bin Zaid ibn Thabit قال أخبرنا يزيد بن رومان عن أروة عن عائشة قالت. Daga Nana Aisha ta ce, wani hadisin kuma yana nan da mabambantan lafaza hatta a cikin Bukhari, wanda in ka gwama wannan lafazin hadisin ka ɗauko na Bukhari sai ka samu bambanci guda tara, bambanci tara za ka tarar a cikin wannan. Wato ina nufin ittirabi kenan, kuma kowa ya san hukuncin ittirabi da ba zai haɗu ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisan, annabi yana zaune, fa sami'ana sauta lagadan, sai muka ji sowa wa sauta sibiyan, da sautin yara ana hewa ana yamu ɗiɗi ana suwa. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya miƙe zarab. Fa idza habashiyatun tuzifnu wasibiyanu haulaha, sai annabi ya leƙa ta bayan katanga kamar yadda Albani ya tabbatar leƙawa annabi. Da annabi ya leƙa sai ga wata 'yar Habasha, wata baƙar fata tana shiwa tana kaɗe-kaɗe, kuma kamar da Albani ya tabbatar a farfajiyar masallacin manzon Allah ake wannan. Faƙala, sai manzon Allah ce, ya Aishatu ta'ala ko ta'alai fanzuri, ya ce ya Aishatu zo ki gani. In ka kuma Bukhari ya ce ma a'a, annabi ce mata yi kina so ki gani. In ka koma cikin Bukhari zaka tarar an ce nan kana Rasulullahi jalisan, zaka tarar da a'a, annabi yana kwance ne ma yana lulluɓe. In wannan riwayar da za mu karanta za ta ce Sayyidina Umar ne zo, waccan ta Bukhari ta ce a'a, Abubakar ne zo. In wannan ta ce a farfajiyar masallaci aka yi, waccan kuma ta ce a'a, a cikin gidan manzon Allah aka yi. In wannan ta ce a'a, fa iza habashiyatun, wata yar Habasha ce take kiɗa a farfajiyar masallaci, kaga habashiyatun ita ƙwaya ɗaya. A'a, in ka koma cikin Bukhari za a ce a'a, jariyatani ne, ‘yan mata guda biyu ne kuma a gidan annabi ne, kuma su ba ta zifna ba ne, a'a, ya taganniya ne. Haka za ka tarar da wannan ya rabatu ɗin. Kullum muna gaya mutane ta haddusan bi ni'matillah, wannan bawan Allah da kuka ya biya wa almajirai karatu, kuma mun karɓi wannan karatu. Dr. Abdul Jabbar, ya Aishatu ta'ala fanzuri, yace taho ki gani. Faji'tu, sai nazo, fa wada'atu lihyayya alaman kibi Rasulullah, sai na ɗora haɓata akan kafaɗar manzon Allah, faja'altu anzuru ilayha, sai nake ganin wannan ƴar ƙoroso ma bainal mankibi ila ra'asihi, tsakanin kafaɗa da kan manzon Allah, wato sai zamto kamar tsakanin kansa da kafaɗa ce kyamara, ina kallanta. Faqala li, sai annabi ya ce amma shabi'ati, amma shabi'ati, bai ishe ki ba ne, bai ishe ki ba ne. Qalat, tace faja'altu aqulu la, ni kuma ina cewa bai ishe ni ba. Dan me? Tace li anzura manzilati indahu, domin in ga matsayina a wajen manzon Allah ya nake, tare da ya gajin ya ishe shi, shi zai jira ni ya haƙura saboda ƙaunar da yake mun da san da yake mun. If ana cikin wannan kallon, if kwatsam, to ga inda kwatsamniyar take kuma, isdala Umaru, kawai sai ga Umar nan ya dirka ku. Qalat, sai ta ce farfabban nasu anha. To ba mutane sai jar aka watsi, kowa yayi nasa, ita ta yi nata wuri, mutane sai gudu, kowa ke gudu, shi ne farfabba. Qalat, ta ce fa qala Rasulullah, ta sai manzon Allah gashi kuma zai yi wa shugaban nashi kirari. To haka ne mana, tunda shine shugaba ba annabi ba. Sai ce inni la anzuru ila shayatinil jinni wal insi qad farru min Umar. Yace kaga shedanin mutane da aljanu gashi nan sai guduwa suke saboda tsoron Umar. Shedanu suna guduwa saboda me? Shedanu sun haɗu suna shedanci, kuma wai annabi yana kallon wannan abin da aka ce shedanci ne.
Kaga inda ya samo cewa suna birgima a gaban annabi, suna wasa a gaban annabi, la ilaha illallah, suna abin da suka ga dama a gaban annabi, annabi bai iya hana su, wal iyazu billah. Sai gashi amma da sai da Khalifa Umar ya taho, shikenan a'a farfaddan nasu sai suka gudu, kuma annabi yake masa kirari, yana masa jinjina. Kaga kwararre kenan, kaga wanda bai hada hanya da shedan. Inni la anzuru ila shayatinil insi wal jinni qad, kaga shedanin mutane da aljanu ina ga sai bajewa suke yi, sai bajewa suke yi saboda me? Min Umar, saboda tsoron Umar, amma ba sa tsoron manzon Allah. La ilaha illallah. Qalat, sai ta ce faraja'atu, daga nan na dawo gida. La ilaha illallah. Da fatan mai sauraro yana bi daki daki, yana fahimtar inda yanda wannan al'amari yake, inda aka samo alakanta shedan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shedan ɗin nan fa ka manta fa Bukhari ya kawo a can farko a sahihinsa cewa an tsage zuciyar manzon Allah ko a wannan batu, wanda shi ma magana ce, tatsuniya ce. Me aka cire a manzon Allah? Dama akwai wani abu na shedan a jikin manzon Allah, barantana a cire a wanke? A'a, daman tunda Allah yayi annabi, Allah yayi annabi kiyayayye, yayi annabi kamamme. Dan haka ba zancen shukka an qalbihi fa ukhrija minhu mudghatun inda gaslihi sauda'u, babu wannan batun. Duba to in ya tabbata ma an ce an wanke an cire an wanke an cire an wanke, kuma yanzu me yin shedan din yake ta biyo annabi, yake biyo annabi. Ba ma za mu zo mu karanta har cikin wahayi sai da shedan ya biyo annabi, ba cikin wahayi ba, har cikin sallah sai da shedan yake biyo annabi, annabi da kyar yake kore shedan. Duk Bukhari sun tabbatar da wannan magana. Jama'a, wannan abin da aka dasa wa musulunci na sharri fa ba ƙaramin abu ba ne. Ta san mawarusa manzon Allah. Yanzu in manzon Allah bai kori shedan ba, in shedan bai guje wa manzon Allah ba, wanne ɗa ne shedan zai guje wa? Na'am, in ya zamto zai guje wa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ya zamto yana guje wa daman annabi, bai ma iya haɗa layi da annabi a arzikin annabi, shikenan kuma shi ma sai ci daraja. To da haka aka faɗa, to da shikenan. Amma a ce a'a shi annabi ba zai yana nan a yi shidanci wal iyazu billah, amma wani yana dirka kowa a gudu, to shine inda rigimar take. Amma inda ya zamto a'a shedan din yana guje annabi, haka suka faɗa, bai iya haɗa layi da annabi, sai zamto ga wani almajirinsa shi ma a arzikinsa shedan din yana tsoronsa, to kaga wannan shi kenan ba matsala, ba wani abu ba ne na ta da jijiyar wuya aka. Amma a ce a shi annabi bai kai wannan matsayin ba kuma almajirinsa ya kai, to nan ne inda mahaɗatun rikabi, a nan rigimar take, a nan rigimar take. To yanzu mu tafi cikin Muslim, hadisi na 2815, 2815. Yawwa, me za mu gani a wannan riwaya? Ita kuma riwaya ce da take ce mana ga ta kamar haka, me shi a kusa buɗe. Haddasani Harun ibn Sa'id al-Aili, haddasana ibn Wahab, akhbarani Abu Sakhrin an ibn Qusayd haddathahu anna Urwata haddathahu anna Aisha zawjan Nabi sallallahu alaihi wasallam haddathatu, cewa na Aisha matar manzon Allah ta bashi labari, anna Rasulullahi kharaja min indiha laylan, cewa wata rana annabi ya fita, ta ɓata wa annabi rai sai fita da daddare. Qalat, ta ce fagirtu alaihi, sai ne kishin annabi, fa ja'a fara'a ma asna'u, sai annabi ya zo ya ga abin da nake yi, ma'ana kenan abin da kamar bai dace ba. Fa qala, sai ya ce malaki, me yasa me yake kike wannan abubuwan? Ya Aishatu, a girti kishi ne yasa kika yi wannan? Faƙultu, sai na ce wa mali la ya gharu misli ala mislika, ya irina ba za ta yi kishi a irinka ba, ya irina ba zan yi kishi a kanka ba, kai da aka ce Muhammadun Rasulullah sayyidul awwalin wal akhirin. Faqala Rasulullah, wai sai manzon Allah ya ce a qad ja'aki shaytanuki, shedan ɗinki ne ya zo kika yi wannan, shedan ɗinki ne ya zo kika yi wannan abun? Qala, sai ta ce a ya Rasulullah, awa ma iya shaydan, ya ma'aikin Allah, yanzu tare da ni akwai shaidan? Kala na'am, yace akwai mana. Qultu, sai na ce wa ma'a kulli insan, yanzu kana nufin ya Rasulullahi duk mutum ma yana da shaidan? Qala, sai annabi ce na'am, duk Kowa ma da shedan ɗinsa. Qultu, sai na kuma cewa in ji ta, wa ma'aka ya Rasulullah, yanzu kai ma tare da kai akwai shedan? Ƙala, sai annabi ce na'am, ni ma tare da ni akwai shedan, walakin sai dai walakin rabbi ko walakin na rabbi, nan walakin suka rubuta, walakin rabbi a anani alayya ta aslama, ni na wa shaidan din ubangiji na ya taimake ni na yi kokawa da shi har na musuluntar da shi. La ilaha illallah. Shaidan din shi annabi musulmi ne, kamar da zo a wata riwaya, fala ya amurni illa bi khair. Ni in ka ga shaidan, in kin ga shaidan ya sa na abu, to alkhairi zai sa. Ha annabi ma suka ce yana da shaidan, amma sai dai nashi ya musulunta. Walakin ni a'anani rabbi alaihi hatta aslam, ni nawa Allah ya mun ta goma shi da arzikin cewa ya musulunta. To kaji irin riwayoyin da suke tabbatarwa wajen nuna cewa shedan wasa yake da annabi, shedan zuwa yake farfajiyar annabi, shedan abokin annabi ne. Wal iyazu billah, kalla wa hasha. Wannan kalma ta munana da take fita a furcin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin shedan, ya girmi shedan. Kafin dajiya mu je riwaya ta 461 a cikin Bukhari, Sahihul Bukhari 461, wanda yake da shi ya buɗe a kusa zai gani. Yawwa, a buɗe 461 za a ga wani babi mai suna babul asiri awul garimi yurbatu fil masjidi. Mai babi yake cewa haddasana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Rawhun wa Muhammad ibn Ja'far an Shu'bata an Muhammad ibn Ziyad an Abi Huraira, daga Abu Huraira, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زن الله إن إفريتا من الجن تفلت علي البارحة أو كلمة نحوها. النبي يتي إفريت من الجن، wanda mufassiran na sun haɗu cewa ifritu min aljinn nan khabith ne, shaidan ne ƙwarai kwa. Tafallata alayya albariha, jiya ya mun tofi, au kalimatan nahwaha, ko wata kalma makamancin wannan ta tafallata alayya albarihata liyaqta alayya salata, amma ya zo min ne fa ina sallah wai da sharri. Kaga kenan ifrit ne, kaga sharri kenan, shedan kenan. Tunda dai duk wanda zai yanke sallah ai shedan sunansa. Ya zo zai yanke masa sallah, fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ba ni iko da dama a kansa. Fa aradtu an arbada, kaga kamar kokawa ma aka yi da shi. Annabi ya ce sai da na so in daure shi ila sariyati min sawaril masjidi, a ɗaya daga cikin turaku da maƙyanƙyaman wannan masallaci, hatta tusbihu, har gari ya waye, wa tanzuru ilaihi kullukum, dukkan ku ga laga shedan na daure shi. To wannan shedan ne zuwa annabi? Can fa an ce ya musulunta. Yanzu makaranta riwaya a Muslim an ce annabi yana da shedan amma ya musulunta, ba zai umarci annabi sai da alkhairi ba. Kaga kuma ga wani shedan ya zo shi kuma, la ilaha illallah, ga ni shaidan kuma ya zo shi kuma yana so sai ya yanke wa manzon Allah, dan ga lafazin li yaqta'a alayya salata. Kaga kenan musulmi zai zo ya yanke wa mutum sallah. Istahwaza alaihim shaytanu fa ansihum zikrallah. In kaga za a yanke ambatan Allah ko aikin alkhairi, duk wanda zai zo ya hana dan kiyayya, dan hasada, dan kar a bauta wa Allah, sunan wannan shaidan inji Qur'ani istahwaza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. Sai aka ce ga ifritun minal jinni ya zo li yaqta'a alayya salata, dan ya yanke min sallata, Allah ya bani iko a kansa. Na so in daure muku shi dan ku wayi gari duk ku ganshi. Fa zakartu qawla akhi Sulaiman, sai na tuna zancen dan uwana annabin Allah Sulaiman alaihi salam, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sadaqa Allahu azim. Qala rauhu, rauhun sai yake cewa a faraddahu khasi'an, to tunda bai daure shi ba sai ya mayar da shi amma yana mai abin tabewa. Sai ya bar shi ya tafi amma yana mai taɓaɓɓe. Ya lalla ka duba wannan wasanni, yana da shi ya musulunta gashi kuma yake dawowa a sallah, yana da shi a ciki ko an cire kasansa yake biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin sallah. Ya lallahu ya lal ajab. Wai wannan ina tattaro muku al'umman musulmi kakab baki ɗaya irin riwayoyin da shi wannan kaɗibi ya dogara da su wajen tabbatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ɗan.
Wal iyazu billah, wanda manzon Allah ya fi ƙarfin wannan. Ku taho jama'a, ku ga shaidan ɗin nan har akan titi fa ban manzon Allah ki. Mu koma cikin Sahihu Muslim al-Asahhu Thani, cikin riwaya ta 100 ko 1431, 1403 afwan, 1403 afwan. Yawwa, za a duba far'i tara kenan. Me za a gani? Za a ga wani babi da yake cewa babu nadbi marra amra'atan fawaqa'at fi nafsihi ila an ya'ti imra'atahu aw jariyatan fayuwaqi'aha. Babi da zai zaburar da duk wanda ya ga wata mace sai ya ji yana santa, ma'ana sha'awar ta kenan, to ya ma zai tafi wajen matarsa ko sadakansa ya je ya aiki, ya zake mata, ya je ya biya bukatarsa a can. La ilaha illallah. Kai ka ce labari za a bayan na wani almajirin annabi ta faru da shi haka, sai aka ce annabi. Wannan hadisin dan gidan Gumi ya ɗauko ya dinga tabbatarwa da duniya, ya dinga tabbatarwa da duniya cewa fa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mace yayi sha'awar ta kuma ya koma, dan annabi mutum ne kamar kowa, wal iyazu billah. Bi isa hadhihi kalima, bi isa wa bi isa qailuha. Me wannan hadisi yake cewa? Haddasana Amru, haddasana Amru ibn Ali, haddasana Abdul A'la, haddasana Hisham bin Abi Abdullahi an Abi Zubair an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a imra'atan fa atamra'atahu Zainab wa hiya tam'asu mani'atan laha فقد حاجته ثم خرج إلى أصحابه فقال إن المرأة تقبل في سورة شيطان وتدبر في سورة شيطان، فإذا أبصر أحدكم امرأة فليات أهله فإن ذلك يرد ما في نفسه، يرد ما في نفسه. Shine wanda dan gidan Gumi ce annabi yana cikin tafiya nema da jama'a, yana tafiya da sahabbansa, ya ga wata yayi sha'awarta, ya ce a tsaya, a tsaya, annabi ya koma. Ka ji fan dan gidan Gumi banda yake kidahumi ne, to suka tsaya suka ta jiransa har je abin da ya dawo. A ko kuma ya ce ku dawo ku jira ni a ƙofar gida, bara in shiga in fito. Ya fito yana yarari tafif, yana zubar da ruwa. Ya Rasulullahi, me ya faru ga ruwa kuma? A me kuka gani? Ai ba a lalle ku abu ya faru. Ya ce a ai ku ba ku ga kaza ba. To ga dai wannan riwayar ita abin da take cewa wuri wuri Musnad Ahmad gashi nan a wurare da lafuza mabambanta cewa manzon Allah wai ya ga wata mace. Ta yaya dan uwa annabi zai dinga kallon mata? Ka ji fa abin da aka ce fa, kullil mu'minina wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ga yawa mu'minai. Saboda me ba a ce da kansa ba shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda ai shi manzon Allah mawadaci ne ga barin wannan, damun shi tsarin Allah ne. Wallahu ya asimuka ce take aiki. Annabi tsararre ne, kiyayayye ne da kiyayewa ta Allah ta'ala. Sai aka ce annabi ya ga wannan matar, fa atamra'atu Zainab, sai ya girka maza a guje koma gidajen matarsa Zainabu, tana tam'asu mani atalla, tam'asu mani atalla, tana je mai fata, tana aikin fata. Amma tare da wannan manzon Allah sallallahu alaihi ce taho taho, kamar yadda dan gidan wani zo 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 aka yi fada. Duk wanda ya ga wannan bidiyon na zaka fada zo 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 taho taho. Faqada hajatahu, annabi ya biya bukatarsa. Me buƙatar tasa a nan? Bukatar da namiji da mace ko? Wanda a can ake tambayar malam a waccan ɗaya riwayar ta Muslim cewa in ka wannan mahaukaci wadda ta zo ta kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce inni ilaika haja, ina da buƙata. Suka ƙi yadda da wannan fassarar ta buƙata a wannan wurin. Haka samu wani gaso dogon wai shi professor. To kwali karatu ne, kwali karatu ne, kwali ai shirme ne ai. Nemi yaddar Allah, Allah ya sanar da kai. Tafi zaure ka tsugunna a buzu ka yi karatu na gaske, ba shahadatu zuri ba. Faqa ba hajatahu, annabi ya biya buƙatar, summa kharaja ila ashabi, ya fito wajen sahabbansa, fa qala, sai ya ce musu innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan, mace fa in ta taho to a surar shaytan take. Kaga kenan tunda ta taho da shaytan to ta ɗauke hankalin manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ta riwayar a Muslim, ga ta jama'a al'umman musulmai, ku kalli abin da ake kora. Masu cewa a musu maganin Amirul Wa'izina, yaƙar wannan za a muku magani fa kenan. Wanda yake korewa annabi wannan ƙazanta, wanda ba limamin da za a kwatanta shi da wannan face sai an masa kallon reni da ƙasƙanci. A ce wannan limamin yana kallon mata, shi kamar yanzu wannan mai huɗu ba a ce ai mai kallon mata ne.
Kawai in an ce yana kallon mata ma za a ga ya zubi, za a ga bai da kima, za a ga bai da daraja. Har yanzu bai girmi kallon mata ba, kuma kallo na sha'awa, kallon ma fa na daban, a kallo na sha'awa, na motsa sha'awa, shine wai tuqbilu fi surati shaytan. An mace ta taho, me surar shedan? Kowa ya riga ya sani, ana siffanta me? Ana siffanta kuturinta, ana siffanta kirjinta. Wal iyazu billah, wai abin da ake ƙoƙari kenan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a al'ummar musulmai mu farka. Wallahi malamai, in za ku gaya mutane gaskiya, ku gaya mutane gaskiya. Akwai guba, akwai guba tsimammiya a cikin waɗannan riwayoyi. Fi surati shaidan wa tudbidu fi surati, kuma in ta juya ma, in baya ma ta baka ta juya, har yanzu da ta kwashe hankalinka. Saboda me? In ta juya ma a surar shaidan ne, saboda za a ga bayanta, za a ga kaza, zai ɗauki hankali. Fa idza absara ahadukum, to idan mutum ya gano irin wannan, hankalinsa ya tashi. To sai ya ce fa idza absara ahadukum imra'atan, in mutum ya gano wata mata ta yi masa irin wannan tayar da hankalin, falyati ahlahu, ma zai tafi wajen matarsa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsi, wannan zai mayar da kwaɗayin da ya taso masa a cikin zuciyarsa. Sai aka ce kuma da annabi wannan abin ya faru, ina wa kullil mu'mini. Kuma sannan da suka ce da annabi ya faru, an taɓa jin wani sahabi da aka ce annabi ya gaya masa in kun ga haka ku yi? To an taɓa rawai, akwai wata riwaya da aka ce ga wani sahabi ya ga wata ya koma gida wajen matarsa ko wajen sadakarsa? Ba a fa taɓa riwaya ba fa. Kuma yanzu wannan inda zaka cire sunan manzon Allah ka sa na sahabi, za a ce ka zage shi, za a ce ka ci mutuncinsa, za a ce ka zama dan shi'a. Ko shi wannan limamin yanzu za a ce ka rena shi. Inda za a ce limamin masallacin Ƙofar Waika yana cikin tafiya da muridansa, sai ya ga wata budurwa kawai sai ta daga masa hankali, nan take girka da guje ya koma gida wajen matarsa Hindu, yayi kaza yayi kaza, ya dawo kuma yake gaya musu abin da annabi ya hana, ashiya'u haram. Duk wanda wani abu ya gudana na sirrin aure da na shimfiɗa da matarsa ya zo ya faɗa, ya aikata haramun, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ita ce riwayar da take cikin Muslim ɗin nan. Gashi a gurguje, lokaci na ga ya tafi, hannun ci awa ɗaya. Mu koma riwaya har yanzu a cikin Bukhari, riwaya ta 300, afwan, ta 3294, 3294. Mu ga ɗaya riwayar wacce take ziga shi ya nuna cewa shedan yana maci lili da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga riwayar kamar haka, idan aka koma wannan lamba 3294. Haddathana Ali ibn Abdullahi, Bukhari ya ce Ali dan Abdullahi ya zantar da ni ko ya zantar da mu, cikin almajirai kenan shi ma yake a nan. Haddathana Yaqub ibn Ibrahima haddathana abi an Salihin an ibn Shihab qala akhbarani Abdul Hamid ibn Abdurrahman ibn Zaid anna Muhammad ibn Sa'ad bin Abi Waqqas akbarahu anna abahu Sa'ad ibn Abi Waqqas qala, babansa Sa'adu dan Abi Waqqas ya zantar da shi, ya santar da wa? Ya santar da Muhammadu dan Sa'adu, wanda su malaman hadisin suka tabbatar da cewa saboda sharri sunansa ma zillu shaidani, amma suka wasu kashi su Bukhari suka bi hadisin suka ce mutumin kirki ne. Amma fa in ka koma wajen su malaman hadisin, sunansa zillu shaidani, inuwa shaidan, saboda sharri, amma suka ce adali ne, magaskaci ne, a karɓi wannan zance daga gare shi. Menene wannan zance? Gashi kamar haka, ya ce kala ista'adana Umaru ala rasulillahi, Sayyidina Umar ya nemi izini wajen manzon Allah, wa indahu nisa'un min Quraish, ga kuma matan Quraish kewaye da manzon Allah, yukallimnahu wa yastakthirnahu, suna ta yi wa annabi fira, suna ta kakaci tare da manzon Allah, wa yastakthirnahu. Me yastakthirnahu? Suna ta yawaita, suna neman ya yawaita musu, ma'ana su yawaita fira, su yawaita zance, su yawaita rangwada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wal iyaz billah, wai dan annabi ya ba su kyauta da yawa. Wannan fa a gidan manzon Allah ake faɗan wannan dandalin, dandali a Bukhari gashi. Sai an yi magana, ka koma cikin Ibn Battal din, koma Umdatul Qari din, koma wace ce, duk koma shuruhu din, ka je ka tarar da sun iya wanke wannan abu. A za ka tarar da cewa zadal ma'a bullatan waɗina sa'ada, kawai sun ƙara wa kwaɓar ruwa ne. Aliyatan aswatu, kuma suna ta ɗaga sautin su, ma'ana ana tashewa, wannan ta ce kaza, ana tashewa a gidan manzon Allah, an mayar da gidan annabi dandali.
La ilaha illallah, gidan da Allah ta'ala da kansa ya saukar da Jibrilu da tsarin gidan ga yanda gidan zai zama. Amma gidan aka ce an mai shi dandali a riwaya. To ta ya za mu yi sake shi kama ganye, mu saki Qur'ani mu kama wannan riwayoyi haka kawai? A'a, dole mu rage wanda ya tabbata ya tabbatar ya kare mutuncin manzon Allah mu karɓa, wanda kuma ya baran-baran da mutuncin manzon Allah dole mu aje shi. Wannan shine. Kakka zo ka mana ai wane da wane ne da wane ne, an ce duk magaskata ne ba za su yi ƙarya ba. Sai mu tambaye ka, annabi ma ya san wani abu sunansa isnadi? Annabi ya gaya mana ya ce idan wane da wane ya karɓa ta kan wane ta ku karɓa? A annabi ma rawaita suka yi sun ce annabi ya ce man kadaba alayya muta'ammidan, aka san abin da kuke faɗa ne. Annabi cewa in duk wanda ya min ƙarya da ganga. Aka ka faɗa riwaya ta tabbata. Kuma a lokacin da annabi yake faɗa kenan, suwaye za su masa ƙarya? Eh, suwaye kenan? Kowa ya san karatun ai, sai ka karasa da kanka. Suwaye za su yi wa annabi ƙaryan? Kuma ya ce amdan da gangan, duk wanda ya min falle tabawwa maq'adahu minan nar. Kakka zo ka mana isnadi, wanda shi ma dole zan yi magana, zan samu lokaci in yi darasi akan wai me annabi ya karantar na sharaɗin karɓar hadisi, isnadi ko mutunci, wanne manzon Allah ya karantar? To da ya nemi izini shi Sayyidina Umar ala rasulillahi wa indahu nisa'un min Quraish yukallimnahu wa yastaksina wa aliyatan asabi, fasta'adana Umar, sai Umar ya nemi izini. Falamma sta'adana Umar, da Umar ya nemi izini, qumna yabtadarna alhijab, sai maza qumna suka tashi wujjirb, yabtadarna suna gaggawan nemo mayafai suna rufe jikinsu. Kaga kenan menene da kenan, kaga da haka suka zauna babu mayafi a kwaye a kwaye a gaban manzon Allah. Kuma haka manta yanzu fa, yanzu nan Muslim ya gaya maka waccan riwaya da muka karanta ta, innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan wa tudbiru fi surati shaytan. Haka suka faɗa a wannan tatsuniya. To gashi kuma nan suna cewa akwai, tun da gashi ba su tashi nemo mayafi ba sai da Umar ya shigo. Fa adina lahu rasulullah, manzo Allah masa izini, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya daku. Shi annabi da ya ga haka ma wai suka ce ka ji wata tatsuniya, shi annabi ma kawai sai ya shiga dariya. Fa qala Umar, sai Umar ya ce adaka Allahu sinnaka ya rasulullah, Allah ya tasa ka cikin farin ciki ya ma'aikin Allah. Qala ya ce ajibtu min haula illati kunna indi. Sai ce ai wa'annan ne Umar suka bani, wa'annan da suke wajena ne suka bani mamaki. Falamma samina sautaka ibtadana liya, kaga da suna zaune a kwaye babu hijabi haka zangargar kawai suna zaune a gabana ana ta surutu ana ta hiwa, amma suna jin sautinka. Maza suka tashi suka yi zurf suka nemo mayafansu. Qala Umar, Umar ya ce fa anta ya rasulullahi kunta ahaqqu an yahabna, ai ya rasulullahi kai ne yafi cancanta da su ji tsoro su ji kwarjininka ko su ga kwarjininka. Qala sai Sayyidina Umar ya ce musu ai aduwati anfusuna, ya ku magautan kansu, ma'ana ke musu kalmar zagi. Nan wasu masu ƙoƙarin tawili ya ce ai matan annabi ne. To matan annabi ne dole sai sun ɗauko sun rufe jikinsu a gaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. In matan manzon Allah ne waɗanda suka yi wannan din, daman bai halatta mace ta zauna a kwaye ba a gaban mijinta, bai halatta ba ta zauna babu hijabi babu mayafi a gaban mijinta. Na me ya ɗauko hijabin? Kuma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama to ko da ma ga ma dai riwayar mu baddu wannan tawile tawilen nasu ma na ƙarya ma riwaya ta riga ta ƙarya ta, tunda aka ce kawai nisa'un min quraishin, kaga magana ta ƙare, wasu mata na quraishi, kaga matan unguwa kenan da makota suka shigo, kaga ba matan annabi ne. Wanda ma zai ce matan annabi ake nufi ai shirman banza ma yake. To kuma matan annabin ne ya zage su ya ce aduwatu anfusihinna atahabnani, ni yanzu za ku ji tsoro ku ga kwarjini na, wala ta'abna rasulullah, ba za ku ji tsoron manzon Allah ba ku ga kwarjinin annabi. Kulna sai suka ce na'am, eh kai din za mu ji tsoro, saboda me? Anta afazzu wa agalazu, kai kafa annabi tsauri da kaushi ne rasulullah. Qala rasulullah, sai manzon Allah ce to gafa annabi wannan abin da ya faru ma wai a tatsuniyar wai kirari annabi yake masa. Sai ce fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da Allah da raina ke tafin ikonsa, malaki ka shaytanu qattun salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjika. Shaytan bai taba ganin ka kama layi ba face sai ya canja layi ba wanda ka bi ba. Kirarin da annabi yake wa Sayyidina Umar kenan, kai layi ma, amma fa ka duba fa aka ce shaidan baya hada layi da mi shi ballantana ya zauna. Dan haka daga jin sallamarsa shaidanci ya ƙare. Amma fa kakkamanta waye aka ce a wajen.
Rasulullahi fa aka ce yana wajen Rasulullah. Haba da Allah, haba da Allah jama'a. Wai anya da gaske wannan limamin, anya kwa da gaske ba su siyar da lahirarsu ba? Anya da gaske koyi suna son annabi? Anya kwa maulidin nan da suke cewa suna yi da gaske girman annabi suke faɗa? Anya kwa sun yadda da girman annabi? Anya ba tijara suka mayar da maulidan nan ba? La ilaha illallah. Wannan shine abin da suke faɗa. Wannan shine da su da ƴan uwansu salafiya, da su da ƴan uwansu salafiya, da su da ƴan uwansu izala, duk haka suke tabbatarwa cewa wai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su tabbatar wai da manƙaba ce wannan ta Sayyidina Umar, su daga Sayyidina Umar su rushe manzon Allah, su kambama Umar, su ajja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi shaidan ba zai ma iya hada layi da shi ba. Shi ko sayyidina Rasulullahi suka ce a'a gashi nan ma yana zaune ana ta shaidancin kuma wal iyazu billah yana wajen tare da shi, wal iyazu billah. Wannan abin da suke faɗa kenan, kuma muke ƙaryatawa, muke cewa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Duk inda shiɗanci yake annabi baya nan, duk inda ake shiɗanci annabi baya nan, duk inda annabi yake shaidan kuma baya wannan wurin, ba sa haɗa layi da shaidan. Ka duba a gurguje jama'a, mu duba yanzu wa'annan riwayoyi. Yanzu ga wata riwaya da ta zo ta shine batu na uku da in ke so in ga lokaci ya tafi, amma ko a gurguje dan Allah jama'a, wai waye shugaba? Annabi ne shugaba ko Halifa Umar? Suka rawaito mana cewa gashi a cikin Bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Matsalar da kwanan nan na yi bayani din akan ta, shi ma dan kahon shedancin ne kuma sokowa ya kuma dullowa, shi isa muka yi wannan jawabi domin mu yanke wannan ƙaho na shedanci. Amma matsala ce da tuntuna mun yi fatali da ita, ba mu yadda da wannan riwaya ba. Abin da fa suke cewa fa, abin da suke tabbatarwa annabi yayi, kai lisanul hal ma yana tabbatar da cewa nuna suke annabi yana yi, tunda sun ce hala ce ittirariya, duk in aka yi buƙata ta bukatu annabi zai yi ko yana yi, suka tabbatar. Amma suka ce ga Umar tun da ya musulunta bai sake yin fitsari a tsaye ba. To waye shugaban kenan? Ta duba fa, da an yi magana a an taba sahabi, me ya tabawa a cikin nan din da aka ajiye shi kasa aka ce annabi saman sa yake, shine tabawa da aka kirkiri riwayoyin ƙarya dan a daga darajarsa a ajiye ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma Musa makaminsa, ba ma Musa darajarsa. Na'am, halifa ne, sahabi ne babba na manzon Allah, amma ƙasa yake da manzon Allah. Wannan kuma ba za ta sa a ɗora shi sama da manzon Allah ba mu yi shiru dan kan mu taɓa girmansa. A'a, ba taɓa girma ba ne, dawo da makami inda suke. Haɗuwarsa da manzon Allah ma ta isan masa girma, ta isan masa komai. A gurguje yanzu gashi wannan riwaya da take 1000, mu koma 1260, 1200 da 69, da 269 za a duba. Ga riwayar a nan me take cewa a babin da yake cewa babul kafni fil qamisil ladhi yakfi aw la yakfi, wa man kufina bi ghairi qamisin. Haddathana Musaddadu qala haddathana Yahya ibn Sa'id an Ubaidillah qala haddathani Nafi'un an ibn Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama anna Abdullah ibn Ubay, afwan, anna Abdullah ibn Ubayyin lamma tufiya, cewa Abdullahi dan Ubayyu da ya rasu, dan Salula kenan, ja ibnuhu, ɗansa Abdullahi ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzon Allah, faqala, sai ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, a'tini qamisaka, ya Rasulullahi ba ni rigarka, ukaffinhu fihi, zan yi masa kafani likafani da shi, wa salli alaihi, kuma in an gama masa, ya Rasulullah ina neman alfarma ka zo ka masa sallah, wastaghfir lahu, ina neman alfarma ka roƙa masa gafarar Allah. Fa atahu nabi sallallahu alaihi wasallam qamisahu, kace annabi ya bashi rigar tasa, fa kala ya ce adhinni usalli alaihi, in kun gama hada shi ka sanar da ni in zo in masa sallah. Fa adhanahu, bayan sun hada shi ya zo ya nemi izini. Falamma arada an yusalli alaihi, da ya shiga gaba zai masa sallah, arada ya nufi masa sallah kenan, annabi ya shiga gaba, jazabahu Umar radiyallahu an, sai kuma Halifa Umar sai ya jawo ya jazabahu. Ka je ka duba duk kalmar da kaga, duk mu'ujamin da zaka duba na larabci, ka ji menene ma'anar jazaba, me ma'anar jazaba. Wannan madda ka duba ta fizga ce, cikumowa ce.
Yanzu kai kana ganin daidai ne daraja kake faɗa ta Sayyidina Umar kace ya jawo manzon Allah? Daraja kake faɗa tashi kace ya ci kuma manzon Allah? Wai fa jazaba Umar, annabi sai ya jawo shi, a afwan, sai Sayyidina Umar ya ci kumo shi, ya da shi. Faqala, sai yake masa kuma faɗa. Ya faɗa ne mana. Duk wanda ka danko shi kace ya za ka yi kaza kaza, ba na hana ka ba, an hana. Menene sunan wannan, Malam Mustafa? Wannan ba faɗa ba ne? Sai an faɗa su ce ina kalmar take. Wannan sunansa faɗa. Ai hali ya nuna duk wanda ka jawo shi kake cewa kada ka yi kaza, faɗa kake masa. Alaysa Allahu na haka an tusalli alal munafiq? Ni Allah ba ya hana ka kai wa munafikan sallah ba ne? Ba ya hana ka ba? La ilaha illallah ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan suna gani daidai ne, daidai ne ya ce wa da manzon Allah, Allah ta'ala ai daman ya hana ka. Suna gani daidai ne wannan, wai Allah ya hana ka dama. La ilaha illallah. Jazabahu Umar radiyallahu anhu faqala alaysa Allahu nahaka an tusalli ala almunafiqin? Allah daman ba ya hana ka ba ne ya rasulullah, wai yanzu annabin ake yi wa haka. Faqala, sai ya ce ana baina khiyaratain, cikin sauƙi da taushi, wai an bani zabi ne. Kala, ce mun yayi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, roƙa musu gafara ko kakka roƙa musu. In tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum, ko so 70 zaka roƙa musu gafarar ba zan yi ba. Fa salla alaihi, sai annabi tare da hakan kuma ya masa sallah. Bayan ya gama masa faɗan ya masa sallah. Fa nazalat, kuma daga nan ne wala tusalli tasaku, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Cikin munafikan nan duk wanda ya mutu kaka ƙara yi masa sallah ya rasulullah. Wala tusalli, kakka. To jama'a masu sauraro, abun ne abun takaici, abun kuka, abun zub da hawaye. A ce annabi ana masa faɗa. Wa aka turo? Wa aka ce abi? Annabi ko Umar? Wa aka ce abi? Annabi aka ce abi. Ko ta maka zafi, haka nake, haka muke, haka ne renanmu. Annabi za a bi, ba wani annabi ba. Shi ne shirya, ba waninsa ba. To abin takaici, ita kanta wannan sakawar sai Allah ya ƙwace alƙalamin ƙirƙiran, sai zanto an yi wani babban tabo a cikin riwayar da zai nuna saƙa ta aka yi ƙarya ce. Na'am, da can aka ce shi Khalifa Umar yana cewa manzon Allah alaysa Allahu na haka an tusalli, Allah ba ya hana ka kai wa munafikai ba ne? Yanzu ba gashi ba an ce ya faɗi maganar? To kuma sai daga bayan wannan maganar ya ce, ko suka ce a riwayar wala tusalli ta sauka kada kai. To a lokacin da ya hana manzon Allah, da wacce riwaya ko da wacce aya ya dogara wajen hana? Wacce ce ayar da aka hana manzon Allah ya yi wa munafukai sallah gabanin saukar ita wannan din? Har Sayyidina Umar yake cewa ai Allah ya hana ka. To a yaushe? A yaushe Allah ya hana shin? Tunda dai gashi sai bayan kuma haka ya faru aka ce sai ayar hanin ta sauka. To lokacin da ya ƙoƙarin hana shin, shi me madogararsa? Allah sa al'umma an gane, Allah sa an fahimta. Ita waƙi'ar tana nuna sai bayan an gama ta Jibril ya sauka yana ƙarfafa Umar. To amma ka amanta fa gabanin na shi Sayyidina Umar ce alayhi sallahu, Allah ba ya hana ka ba. Amma lokacin da yake cewa Allah ya hana annabi din, ba shi da aya a ƙasa wacce dogara da ita da Allah ya saukar da ita da take hana annabi. A sai da suka gama wannan abin sannan aka yi sallar, aka ce kuma ayat ta sauka tana hana annabi yi wa munafukai sallah. Ta ji bayan da aka saka ta, yanda Allah ya ƙwace musu alƙalamin suka rubuta wannan domin 'yan baya su zo su gane ba ma daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Waye ake yi wa wahayi? Waye direban Allah? Wanda Allah ya yarda da shi, ƙwararre a wajensa, ina annabi ne. Amma sai gashi aya ta sauka tana kai da kai sallar ba kai daidai ba, shi da ya hana ka shi ne yayi daidai, don haka ka ƙara musu. Jibril ya sako. To shine da Jibril ya zo, me yasa bai tafi wajen Khalifa Umar din ba kawai ya gaya masa? Ai da kawai sai tafi wajensa. Ha ba da Allah jama'a, ya dinga shari ko ma sharhin ka ga abin da zaka gani. Tafi kuma riwaya ta gaba da aka ce yanzu gashi har aya ta sauka, ba aya ta sauka ba bayan an gama sallah, To kuma cewa suka yi a riwaya ta 1270 daidai, haddasana Malik ibn Isma'ila haddasana ibn Uyaynata an Amri sami'a Jabir radiyallahu anhu kala, ya ji Jabir, wato shi Amru kenan, ya ji Jabir yana cewa atan Nabi Abdullahi bin Aufa bin Ubayyin ba'da ma dufina, bayan an binne shi ma annabi ya be shi, fa akhrajahu, annabi ya fito da shi, fa nafasa fihi, annabi ya masa tofi min riqihi, da na yawunsa, wa albasahu qamisahu, kuma annabi ya kuma sa masa rigarsa bayan an binne shi. Har yanzu dai an ce kar ka yi din ma bai ji ba sai da ya bi shi, wal iyaz billah. Haka suke nuna wa gashi ana jama'a, haka suke nunawa. Saboda haka wanda ya ga annabi zai bi, ya bi annabi. Don haka mu muna bin kowa ne a arzikin manzon Allah. Duk sahabban nan muna bin su ne, muna son su, muna girmama su, amma fa a arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, sannan a gurguje riwaya ta gaba ta 1100, 1146. Ita wannan riwayar me take cewa? Ita ce riwayar da take faɗin batun uhjub nisa'aka, afwan, 146, 146, wai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa matansa suna fita yanda suka ga dama, suna tabarrujin nan da Allah ya hana su, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Ga shi kamar haka: babu khurujin nisa'i ilal barazi, babu da zai bayanin fitar mata domin tsugunnu, ba haya kenan. Haddasana Yahya ibn Bukhair. Waye ibn Bukhair ɗin nan da ya zamto ɗaya daga cikin malaman Bukhari? Yahya ibn Bukhair, ko ma ka ga waye shi? To duk ma aje mu tafi matani. Qala, yace haddathana Laysu, qala haddath hi ma Laysun waye, qala haddathani Uqayl ibn Shihab. Kuma duk su malaman fa su suka rubuta, kuma in an ɗauko ka'idar da suka rubuta sai su ce wai kuma ba za a yi amfani da ita ba. Ni sai rasa wannan irin musulunci za mu yi. To an Urwata an Aisha anna zawjan nabi sallallahu alaihi, anna azwajan nabi, cewa matan annabi sallallahu alaihi wasallam kunna yakhrujna bil layli, da daddare suke fita, idza tabarrazna ila al manasi'i, idan suna so su fita sarari, wato fili ko daji kenan, domin su yi ba haya, wai jeji suke fita. Shine wannan riwaya ce wanda wannan kafiran suka ɗauko suka yi majiginta, suka yi menene, suka yi katun ɗinta, suka zana. Fakana Umaru ya ƙulu, Umar ya kasance ko da yaushe in sun fito yana cewa: "Oh jubni aka ya Rasulullah, tsare matanka, tsare matanka." Falam yakun Rasulullahi, shi kuma annabi ya ƙiji, yana ta masa faɗan kad. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san yanda zai tsare matansa ba, suke faɗa, bai sani ba. Hujub, tsare sa, tsare su, amma annabi ya ƙi ji. Shine falam yakun yaf'al, ya ƙi. Fa kharajat Saudatu bintu Zam'ata zawjin nabi sallallahu alaihi wasallam min al-layali isha'an. Wata rana bayan isha'i sai matarsa na Saudatu ta fito da daddare lokacin isha. Wa kanat imra'atan dawilatan, ita kuma mai tsawo ce. Fanadaha Umar, sai Umar ya kirawo ta. Alaƙar arafnaki, ai mun gane ki, mun gane ki ya Saudatu, ke ce Sauda, wai mun gane ki, ki dawo, saboda tsawonta. Sai ce me hirsan, suka ce wai abin da yasa yi wannan hirsan ala an yanzu hijab, yana kwaɗayin Allah ya sako da hijabi a sha makance a hana matan manzon Allah fita. Fa anzalallahu ayatul hijab, sai Allah ya saukar da ayar hijabi ko sha makance ko hana matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitowa. La ilaha illallah. Kana yin ƙasa zaka tarar da hadisin da yake cewa babu tabarruz bil biyut, babin yin kashi ko bayan gida a gida. Za ka tarar da hadisin Abdullahi bin Umar, suka ce ya ce: "Irtaqaitu fawqa zahri baiti Hafsa, na hau saman ɗakin na Hafsa, li ba'di hajati, dan wata buƙata ta, fara'aitu Rasulullahi yaqdi hajatu, naga annabi a tsugunne yana biyan buƙatar sa, mustadidal qibla." Ya ga annabi a gida yana biyan buƙata. To shine da sai ka tambaye su me yasa matan manzo Allah suke fita su a gidan ba za a gansu ba. Sun ce annabi yana da bayi a gida, me yasa su ba za su shiga wannan bayin ba, suke fita bayan gari a waje a daji? Ya ilahal alamin, la ilaha illallah. Mu duba wayannan abubuwa da magautan musulunci suka zo suka cuccusa su, kuma Allah ta'ala domin sai ya tabbatar da hasken manzon Allah yake haskawa ake ganewa. Duba, daga nan ne ayar hijabi ta sauka. Yayi yayi da annabi Don haka sai da yi wa Nana Saudatu magana, ai mun gane ki saboda mai tsawo ce. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce to ga aya, kar su sake fita. Sai aya ta sauka. Ba su faɗi ayar ba a wajen shi isa ni ma ban faɗi ta ba. In ka koma sharhi ka tarar da Ibn Hajar al-Asqalani ya sakalo ma ita, ka ganta a ciki. Mu tafi jama'a, har yanzu a Bukhari riwaya ta 114. Mai riwayan nan take cewa, wacce ina ga a kanta zan tsaya saboda yanayi na lokaci. Wannan duk me yasa in ke bijiro ma wannan, wai waye shugaba, waye jagora, wa za a bi, wa za a yi wa ta'a? Allah ce wa ati'ullah wa ati'ur rasul wa in tudi'u tatadu. Waye yanzu zai shirya annabi gidansa? Wa zai gaya wa annabi ya kamata? Annabi ne zai gaya musu ga yanda za ku yi ko? Haka kenan in kun yadda da wannan, ku zo ku daina yaudarar mutane, ku dinga cewa sunna annabi ya tsara yanda za a yi komai. A an dai tsara wa annabi, wani ya tsara wa annabi. Wannan ku daina yaudarar mutane. Yawwa, amma in ku kuna so ku ce annabi ya tsara komai, to sai kun kakkaɓe wa'annan riwayoyi. Amma wa'annan abu biyun da kuke kansu diddani ne la yastami'an. Annabi nuna masa ake bai sani ba yanda zai shirya gida. Muhammadin Rasulullah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kafatan linnasi bashiran wa nadhiran. Manzon Allah bashiran wa nadhira wa nadhira. Amma kuma manzon Allah bai sanya zai gyara gidansa ba, bai sanya zai tsare matansa ba, bai sanya zai yi kaza ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mai riwayar nan take cewa 114: haddasana Yahya ibn Sulaiman qala haddathani ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Ubaidillah ibn Abdullah an ibn Abbas qala lamma ishtadda bin nabi wajhuhu, lokacin da tsananin wato cuta ya tsananta ga annabi, kala yace tuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu, ku kawo min in rubuta muku littafin da a bayansa ba za ku taɓa bata ba, za ku gama a kansa. Kala Umar, Umar yace inna nabiyya galabahu alwaja, yace abin da yasa annabi yace a kawo, ciwo ne ya yi wa annabi zafi. Wa inda na kitabullahi hasbuna, littafin Allah ya ishe mu tunda muna da Qur'ani, ba ma wani buƙatar, ba ma buƙata. To ya zami da kuma ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu, Allah ce mu karɓa, annabi ce a kawo, ai shikenan. Sai aka ce a'a, ai ya fita daga hayyacinsa. A wannan lokaci ne annabi ya fita daga hayyacinsa? Daman annabi yana fita daga hayyacinsa. Yanzu mutuwar ce ta sa annabi ya fita daga hayyacinsa? Ina wannan mai cewa ma lokacin da aka sa Sayyidina Umar a kabari ko mala'iku sun zo, kana da shi ma Musa ka sa mutane su gan shi? Baya kusa ko? Ka duba galaba hulwaja. Kuma duk malamai mafi yawanci na hadisi in ka tafi sun bi bayan, suka mara wa Sayyidina Umar baya, suka kware manzon Allah, suka nuna annabi ne bai daidai ba da yace aka dan me zai ce aka. Haka suka nuna. Koma cikin Fathul Bari, me yake rubutawa a ciki? Yace wannan abin da Sayyidina Umar ya ce kar akai yana nuna saninsa, fiqhunsa ne, dilalatun ala fiqhihi wa daqiqi nazari, da zurfin hangensa. Da an kawo shi ne wanda dan gume ce da fa an rubu cewa ma shedan ne sa annabi. In ji kaga tun farko har ƙarshe kenan shedan yana bin annabi. To kuma meye musuluncin, kuma meye daidan, meye addinin? In haka ta faru, matsiyatan banza marasa kirki su zo su ta tabbatar da wannan, wai kuma wasu ne malamai a ƙasa. Wai galaba hulwatau wa indana kitabullahi hasbuna, a wajen mu akwai littafin Allah ya ishe mu. Faktalafu wa katharul lagada, da suka yawaita suka fiye hayaniya, wasu suna sai an kawo, su suna ba za a kawo ba. Kala sai annabi ce kumu anni la yanbaghi inda tanazu, ku tashi ku bar wajena, bai dace ba a wajena ko bai halatta ba a dinga jayayya a gabana, don haka ku tashi ku tafi. Dan gidan gwamnati ce saboda tsiya matsiyaci ya ce wai ai shikenan, kuma yau an hana annabi har da aka hana kuma ya hannu. Mu ce eh, kuma shi isa gashi fitina ta faru. Kuma fitina ta faru kuma aka jefa musulunci a cikin rintsi. Na'am, ba a bayar ba, ba a rubuta ba, kuma dan haka aka samu tsiyata, aka samu masifa a cikin wannan addinin namu. Aka samu mai cewa la ilaha illallahu ba za ta hana shi ya kwantar da ɗan annabi, ya kwantar da shi ya masa yankan rago ba, ba za ta hana ya bi kansa da dawakai ya baje shi ba, Ba za ta hana a yi rububin sassan ɗan gidan annabi domin a je a karɓi kuɗi auƙin riƙabi fiddatan wa zahaba. Ba za ta hana a bawa ɗan annabi guba ba. Ba za ta hana a kikketa alfarmar 'ya'yan manzon Allah ba. Ba za ta hana a ƙirƙiri abubuwan da aka ga dama ba a cikin addini. Gashi nan ƙirƙire iri-iri, ibadu iri-iri, duk ƙirƙire a cikin musulunci. Saboda me? Saboda wannan hanawar da kace an hana ta hannu. Fa kharaja ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya fito ya kula yana cewa inna raziyata kullu raziya, yace musifa dukkan musifa, bala'i dukkan bala'i, ma hala baina rasulullah, abin da ya sha makance tsakanin wannan rubutu da manzon Allah, wa baina kitabi da wannan rubutu. Shi sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ɗauki ranar bala'i ce, raziyatu yawmil khamis, babban bala'i ne ya faru saboda mai annabi bai yi wannan rubutun. Da haka anan mu muna bayan manzon Allah, da annabi ya ce aka shi ne daidai, wanda kuma ya hana a kuskure yayi damun kuma ba ma'asumi bane, kuma wannan ita ce adamiyya, kuma ba ma cewa komai, kuma darajar ba ta tafi ba a wajen mu. Mun tsaya a inda manzon Allah ya tsaya. Annabi ce ya komo anni ku tashi ku tafi, magana ta kare. Annabi bai faɗi wata kalma ba, da haka ba wani wanda ya kamata ko bai kamata ba wani ya karambani ya faɗi wani abu akan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala. Amma kuma wannan ba zai hana mu faɗi gaskiya ba, kuma wannan ba zai hana mu bi bayan manzon Allah ba. A'a, mu muna bayan manzon Allah da ya ce a kawo shine daidai, dan shine shugaba, shine jagora, shine jagaba. To jama'a, mun ci lokaci, ga kuma batutuwan suna da yawa, ga su ɗabari ma, ga su ɗabarani mu'azzamul ausar shi ma ba a buɗe ba. A nan za mu haƙura mu fatiha. Wannan jawabi da nai da wannan raddattan shirbici da nai na wannan limami ya isa mumini ma in kana jin wannan ai sai ka dinga hawaye akan manzon Allah abin da suka tabbata, sai ka dinga kuka. Amma duba cika baki yake da wannan. Don haka kowa hasken manzon Allah ya samu, kowa arzikin manzon Allah yake ci. Nahnu fi barkati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan babu annabi babu shaidan, babu annabi babu shaidan, ba shaidan ba annabi. Duk inda annabi yake babu maganar shaidani, babu maganar shaidani. Malam ake cewa waliyai ma sun girmi shaidan. Kamar yadda Shehu Tijani ya kawo kissa a kan Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu ma jami'an, cewa irin wannan babin ne na shaidan ya zo maka a matsayin cewa shi mutumin kirki ne, ko ma ya ma tajalli a wai shi ne mahaliccinka, shi ne ubangijinka. Ya ce a irin wannan babin ne shaidan ya taɓa yi wa Sidi Abdulkadir irin wannan rikitar ya zo masa. Amma take Sidi Abdulkadir ya ce kai shaidan ɗin kai ne zaka zo ka ce min kai kaza. Suke da ƙarfi saboda ƙarfin wilaya da intisabi ga manzon Allah. Ce ɗan bai isa ya musu rikici ba, bai isa ya haɗe musu ba, bai isa ya wargi a gabansu ba, bai isa ya haɗu da su ba. Sai kuma sayyidina Rasulullah. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine jagora, shine shugaba, shine abin bi. Saboda haka wannan hadisan sun shiga, sun saukar da ni, sun sa na shiga wani hal. Don haka za mu kwana anan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Aqulu ma aqulu wa tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ila liqa'in jadid.